Sa hannunta na kai da zani tana wanke, da zani tana wankewa kan farjin, hannun na kai, sai ta yi wannan magana: "Kai, farjin ga ya ga abu kaza." Kuna fahimtar magana na ko? Tana faɗin wannan magana sai hannunta ya maƙe kan farjin gawa. Ta yi ta kokuwa da gawa, hannu kuma ya kifta. Tana ta yi, ta yi zufa sharkaf, ta yi yadda za ta yi duka. Na tuna wata mata ta rasu zamanin Imamu Malik, irin ne masu wankan gawan gane, ta shiga da ta yi gawa wanka. Malamai ana zaune waje, ta shiga ta daɗe tana ta wankan gawa, ana ta jira ba ta fito ba. An ka shirya likafani, ana so a je a yi mata, sai ce ku dakata kaɗan. Ashe wannan matan a lokacin da take wankan gawan, da ta kai daidan farjin gawan, she ta yi wani kalma wanda bai dace ba. Tana faɗin wannan magana, hannunta na kan farjin. Dama malam ya riga ya mana darasi, ba a wanke gawa fashe in an sa wani abu a hannu. Ta sa hannunta na kai da zani tana wanke, da zani tana wankewa kan farjin, hannun na kai, sai ta yi wannan magana: "Kai, farjin ga ya ga abu kaza." Kuna fahimtar magana na ko? Tana faɗin wannan magana sai hannunta ya maƙe kan farjin gawa. Ta yi ta kokuwa da gawa, hannu kuma ya kifta. Tana ta yi, ta yi zufa sharkaf, ta yi yadda za ta yi duka. In an ka zo mu kawo ga likafan, ta ce ku dakata, mu kawo likafani, ku dakata. An ka dai ku dakatan ga yayyawa. Ko da an ka shiga, ga matan ga ta yi zufa sharkaf, hannu ya maƙe. To yanzu ya za a yi? Kowa na ta kawo nashi fikira. Wani ya ce a yanke hannunta, in ya so a bar magawan gundumulin hannun aje a bisa. Wani kuma ya ce a'a, a yanke. An ka ce a'a, ai naman gawa ba a taɓawa. Kowa na ta kawo nashi fikira. Imamu Malik na masallaci zaune, sai an ka je mai da wannan magana, ga abin da ya faru Madina. Ya taso, da an ka zo ya duba, ya yi mamaki, bai taɓa ganin abu haka ba. Malam ya koma ya yi nafila raka abu, ya roƙi Allah, sai ilhama ya zo mai. Da ya dawo sai ya ce ma ita wa bauyan Allah, da Allah bauyan Allah, ina son ki gaya mini gaskiya tsakaninki da Allah, a lokacin da kike wankan gawa me kika faɗa? Kake ji kunya, faɗi mini. Sai ta ce ga abin da na faɗa, ma'ana ta tuhumi gawan nan da zina. Imam Malik ya ce to yanzu an samu hallin abin da zai warware wannan mushkila, a zo a yi mata bulala 80. Domin duk lokacin da mutum ka jefi mutum da kalma na zina, baka da shaida, baka tabbatar ba, musulunci ya ce a yi maka bulala 80. Ashe da yawa daga nan bulala ya kama mu. Samari na wuta ka ce jishi mazinaci, alhali baka sani ba. Ko yariya ta yi wanka ta yi ado da ta wuce, yariyan ga mazinaciya ce. Domin duk lokacin da mutum ka jefi mutum da kalma na zina, baka da shaida, baka tabbatar ba, musulunci ya ce ai maka bulala 80. Ashe da yawa daga nan bulala ya kama mu. Samari na wuta ka ce jishi mazinaci, alhali baka sani ba. Ko yariya ta yi wanka ta yi ado da ta wuce, yariyan ga mazinaciya ce. To in dai baka kawo shaida ba, shari'a ya ce ai maka, a kawo ka fadan sarki, a aje ka kan tebur, ai maka 80 mai kyau, ai maka bulala sosai. In an ka ce za a yi irin wannan bulala a cikin kasuwa, ba wanda zai saura, kowa sai ya sha bulala. Allah ka ji tausayin mu. Imam Malik ya ce ai mata bulala 80, an kai mata bulala 79, ana 80 shi hannun ya fita. To kan wannan ku bari mu neman ma baba samari, tashi ka iya wankan gawa. In matanka ta mutu, kai mata wanka, kai mata wanka, ka sa ta cikin sutura, kowa bai ganin abin da ke tare da ita. Hajiya, ba yawan surutu ba ne kasuwa, tashi ki koyi yadda ake wankan gawa. In mijinki ya mutu, Sashi ke kaɗai daga ke 'ya'yanki, ki ma mijinki wanka, ki mai sutura. In kika ƙare ki ce liman na ƙare, ba wanda ya ga abin da ke tare.